Wata budurwa a jihar Gombe ta shelanta kanta tana neman aure. Wani labarin da muka samu a shafukan yaɗa labarai, wata matashiyar mai suna Salma Umar ta bayyana yadda tana neman aure, inda tana neman 'yan Najeriya su taya ta addu'a. Matashiyar ta bayyana a shafinta na sada zumunta tana neman mijin aure yayin da take buƙatar 'yan Najeriya su taya ta da addu'a domin burinta ya cika. Salma, wacce a shafinta na Twitter yana matsayin @SalmaUmar, inda ta ce, "I cannot hide my feeling anymore, please pray for me. I need husband, I'm from Gombe State." Ma'ana ba zan iya sake ɓoye abin da yake raina ba, don Allah ku taya ni da addu'a, ina neman mijin aure, ni daga jihar Gombe. Matashiyar ta kasance 'yar jihar Gombe kamar yadda ta bayyana, ta wallafa hotonta ne guda biyu a shafinta domin nuna ma mutane irin kyawun da Allah ya yi mata. Babu shakka matashiyar da na so ta ɗanɗani zumar da ke cikin aure sannan ta bar duniya a 'yan matanci ba. Wallafan da ta yi ya sa mutane da dama sun yi sharhi suka dinga faɗin albarkacin bakinsu. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi